Cikin wata mai albarka alkarimi, Ramadan watan falalar Allah ba ma hauni, samu kattari da rabo a watan nan Ramadana.
Na yi gaisuwa marashin ƙaidi ga Rasulullah, shugabanin koyin kowa, ɗan Abdullah, shi ya zo da saƙon mai sallah, azumi fadla, sahibi habibi ma'asumi, ɗan Adnana.
Jama'a musulmi ga saƙo domin kowa, yau Sa'adu Zungur ke tambihi gun kowa. Gashi mun yi taron gangam ko don faɗakarwa. Jama'a mu ribaci alkhairi mu guje ɓarna.
Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai alfarma al-Ramadana.
Azumi wata na ibadallah bayan Allah, watan kusancin sarki Allah ibadallah. Mai juriyar aikata alkhairi ya ibadallah, da so cikin soyayyar Allah ga Rasulullah.
Mu tsai da sallah bisa kyan niyya bayin Allah, mu tahajjudi sallah ta ashan domin falala. Kada mu yi nawa a gurin sallolin nafila, mu riko da sunnonin sallah har da farilla.
Ga watan watanni Ramadana ya yi dawayya, ‘yan kasuwa sun yo ƙarin tsadar kaya. A wata na neman albarka, mu yi tsinkaya. ‘Yan uwa mu zan yi sassauci don sarki na.
Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai alfarma al-Ramadana.
Damu kanka kai ta yawan aiki neman lada, bar biyewa ra'ayin shaiɗani ko al'ada. Kasuwar ka sassauci za ka yi, kar kai tsada, ko ka faɗa Allah zai baka don Ramadana.
Kun ga kasuwanni sun tashi dan Ramadana, malamai suna ta kira da hani kan munana, tarbiya da halayyar banza a Ramadana, sai ku tsawatar a yi sassauci don Ramadana.
Rana ta kwalle ba daɗi a gurin kowa, lokacin da Allah ke dubin zuciyar kowa, dan ya gane mai kyan imani yayi mai baiwa, samu zama ‘yantattun bayi fil Ramadana.
Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai alfarma al-Ramadana. Ga wata watan bautar Allah, watan azumi, ibadallah mai dubayya ƙarin kaimi. Falala da ɗumbin alkhairi na watan azumi, addu'a a take a amsa ta sai watan azumi. Sakaci bakarmi don Allah ko zulumi, don watan idan ya wuce kaico da akwai zulumi.
Ƙoƙari idan muka yo abadan a cikin azumi, yanayin garin duk ya canza ni'imar azumi. Wa'azi ka ji shi ana yin sa sai watan azumi, ƙaruwa muke yi ba shakka a watan azumi. Rayuwa soyayyar aure mata da miji, za ka samu shi ma ya canza a watan azumi. Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai alfarma al Ramadana.
Dan uwa ka gode wa Allah, magarib ta yi, kai kukan ka gun sarki Allah in dare yayi. Da mukan ka gun bautar Allah azumi yayi. Faɗarewa dukkan shaiɗani kar kai barna.
Masu shaye-shaye ku kaucewa kayan maye, nutsu daina shan kayan laifi ko mame. Roƙi Rabbana zai yafe ma ko mame, lokacin ibadar Ramadana ba a barna.
Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai alfarma al Ramadana.
Mata ku ƙara ƙware girki fil Ramadana, kimiyyar da daɗin zai kore yunwar rana. Son ku sai ya ƙari da son Allah da na Ramadana, lokaci na neman albarkar addini na.
Barbashi ka wanke ƙwalbinka kai gogana, dan ka san da azumi bakinka ɗan uwana. Kwanta ka sha man sharinka kar kai barna, barcinka in kai lada ne fil Ramadana.
Allah shi da kansa yake saka ladan azumi, shi yasa ya hore mu da yunwa don mai kaimi. Mai kuɗi talaka yana yin shi wannan azumi, har sarakuna za su yi azumi fil Ramadana.
Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai alfarma al Ramadana.
Masu yin ado don sheɗanci ‘yan ruɗani, duk adon kikin yi na banza ne, san bai burge ni. Sheɗancin ki Allah ya fi an zare ni, zauna gida ki bautawa Allah fin Ramadana.
In mata kusa tsoron Allah don ku ne mu, kuma tashi haikan don gyaran addininmu. Miyaƙi da shaiɗan kar mu bari ya haye kanmu. Azumi watan bautar Allah, mu guji barna.
Rabbi ba mu ladar Ramadana ya Rabbani. Rabbi ‘yanta mu samu aladanka ya Rabbani.
Rabbi karɓi dukkan tubanmu kan addini.
Mai gamo da alkhairin Allah fil Ramadana.
Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai alfarma al Ramadana.
Da zuwan wata mai alfarma al-Ramadana.
Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai alfarma al-Ramadana.
Godiya muke yi wa Allah marashin ƙarshe da zuwan wata mai alfarma al-Ramadana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Mun gode wa Allah ga irin samun waraka da ake yi a wannan cibiya domin ba da magunguna akan dukkanin cututtuka da suke damun al'umma. Cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, ciwon sikila, cutar koda da ciwon olsa wato gyamban ciki. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce take badawa ga masu fama da cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada insha Allah. Sannan ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i ko matsalar rikicewar al'ada tare da matsala ta low sperm count, wato ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani. Ina mata masu fama da rikicewar al'ada, ciwon mara mai tsanani da matsalar sanyi na infection. Insha Allahu idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida za ka yi godiya ga Allah. Mun tanadi magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri, sammu ko aiki aka yi maka, muna warwarewa da izinin Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan magani akan dukkanin larura da take damu. Ka karɓi magani akan farashi mai sauƙi, ka samu waraka da izinin Allah. Ina magidanta masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Muna tura saƙon magani a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku iya ɗaukar namban mu na WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road, cikin Wadata Plaza, saman Beni. A birnin Maiduguri muna Abba Ganaram. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsab domin ku.